A lokutan yaƙi akan samu wasu lokuta masu matuƙar muhimmanci waɗanda ba a auna su da yawan harsasai, sai dai ana auna su ne da girman saƙon da suka isar. Abin da ke faruwa a yanzu a sararin samaniyar kudancin Lebanon ba wai kawai wani rikici kan iyaka ba ne, wani sabon yanayi ne na sake fasalin yadda ake gudanar da yaƙi, sannan kuma wani sauyi ne mafi ƙarfi wajen auna ƙarfi tsoratarwa. Masu sauraro, rundunar sojin da ta jima tana rera waƙar alfahari da isarta a sararin samaniya, a yau ta tsinci kanta tana faɗa wasu nau'ikan fatalwa da ke far musu ta inda ba su yi tsammani ba. Fataloyin na'urorin rada sam ba sa iya hango su. Sannan tsarin nan da aka cika duniya ana kambama shi, wato Iron Dome, baya iya yin komai domin kawar da waɗannan fatalwun. Haka kuma waɗannan fatalwu suna huda bango domin su isa har zuwa ainihin inda dakarun kwamandoji suke. Masu sauraro, muna magana ne akan makamin da ya shuka tsananin tsoro a zukatan kwamandojin rundunar sojojin Isra'ila, wato jiragen yaƙi marasa matuka masu ƙunar baƙin wake, wanda ake sarrafa su ta hanyar igiyar wuta, wato fiber optics. Hare-hare guda 20 a cikin rana guda kacal, ba wai a cikin wata guda ba, ba kuma a cikin mako guda ba, a'a, a cikin sa'o'i 24 kacal, inda sararin samaniya ke ruwan ɓacin rai cikin tsari da ƙwarewa. Rukunin makaman Iron Dome da ke sansanin Margaliot da kuma yankin Jal Al'am, gami da ayarin motocin yaƙi a Marun Arras da Arab Al-Aramshe, dukkaninsu sun zama abin farauta a bayyane. Amma sai dai masu sauraro, lambobi da alkaluma su kaɗai ba su iya bayar da ainihin cikakken labari. Asalin zancen yana tattare ne da irin ƙwarewar da aka nuna, da kuma wani gagarumin matakin wulakanci wanda ba zai taɓa mutuwa ba. Bari mu tsallaka mu shiga cikin garin Bayyada da ke kudancin Lebanon. A can ne inda wata rundunar sojin Isra'ila ta ɗauka cewa ta cimma wata babbar nasara. Sun kafa tutar Isra'ila a kan ƙasar Lebanon, wanda ya zama wani mataki ne na tsokanar faɗa wanda aka yi shi da nufin ɗaukar hoto don nuna alfahari, ko kuma mu ce watakila don karya lagon mayaƙan ƙasar. Amma sai dai martanin da aka mayar musu bai zo ta hanyar rubuta wata takardar yin Allah wadai ba ko kuma wani jawabi mai zafi. Martanin ya fito ne kai tsaye daga waɗannan fatalwun na sararin samaniya. Wani jirgi mara matuki na ƙunar baƙin wake wanda kyamarorin da ke jikinsa suke hasko komai tar cikin wani irin yanayi mai ban tsoro. Wannan jirgi da isowarsa bai nemi wani tankin yaƙi ba, sannan bai kuma nemi wani wurin da sojoji suka taru a wannan lokaci. A'a, ya doshi inda aka kafa wannan tutar ne gadan-gadan. Makasudin harin ba wai raunata sansanin ba ne, ya zo ne domin ya rushe wannan tarihin nasarar da suke ikirari. Wannan hari ya kakkaɓo tutar, kuma kamar yadda masu lura da al'amura suka bayyana, share ta suka yi, ba wai kawai kakkaɓo ta suka yi ba. Masu sauraro, ku yi tunanin irin munin tasirin da wannan zai yi a cikin zuciyarsu. Wannan ɗan gajeren bidiyo ne da ya watsu kamar wutar daji, bai kashe soja ko guda ɗaya ba, amma ya kashe tatsuniyar nan ta rundunar da ba ta faɗuwa. Ya tilasta wa bataliyar soji guda 228 janyewa daga wurin nan take a wulaƙance. Sannan kuma ya zama harin da ke isar da saƙon cewa muna nan muna kallon duk abin da kuke yi, kuma za mu iya kaiwa ga alamomin nasarar ku tun kafin ma mu kai ga sojojinku. Sai dai masu sauraro, idan har kakkaɓo wannan tuta ya kasance wani hari ne ga ruhi, to fa abin da ya faru bayan nan wata gagarumar girgizar ƙasa ce ta fuskar soja ta kowace irin fuska. Bari mu tattauna game da wani kyakkyawan kamu. Wato muna fuskantar wani babban gagarumin aiki mai sarƙaƙiya wanda ke bayyana irin tsananin gazawar jami'an leƙen asirin Isra'ila da kuma irin ƙwarewa da bajintar ƙungiyar Hezbollah. An kai wani mummunan hari kan kwamandar bataliyar soji ta Isra'ila ta 401, kuma shine babban kwamandan da ke kula da motocin yaƙi a rundunar sojojin Isra'ila. Mukaminsa shine kanar, kuma shine soja mafi girman mukami a Isra'ila da aka kai wa hari kai tsaye tun farkon wannan yaƙi. Sai dai tambaya shine, ta yaya hakan ya faru? Ku saurari wannan labari mai ban tsoro daga ɓangaren Isra'ila. Wata rundunar sojin Isra'ila ta keta iyakoki zuwa kudancin ƙasar Lebanon, kuma kamar yadda suka saba yi a Gaza da yammacin kogin Jordan, wato West Bank, sun ƙwace wani gida na wani ɗan asalin ƙasar Lebanon don mayar da shi sansanin soji da kuma ɗakin shirya hare-hare na wucin gadi.
Sannan kuma cibiyar ba da umarni. Sun yi zaton cewa ɓuya a gidan farar hula zai rufe idon makiya daga ganinsu. Amma daga nisan da ya kai kilomita 10 aka harbo wani jirgi mara matuki. Wannan ba wai jirgi bane da aka harbo shi ba tare da manufa ba. Jirgi ne da aka haɗa shi da fasahar fiber optics, wanda ke nufin cewa dabarun na'urorin katsalandan, wato electronic jamming na Isra'ila, sam ba zai tasiri a kansa ba. Matukin da ke sarrafa shi yana ganin inda ya nufa tamkar yana tsaye a gaban abin. Wannan jirgi ba wai kawai leƙen asiri bane ya kawo shi, ya zo ne domin yin wasu ayyuka guda uku. Na farko, sanya ido kan daki-daki kan dukkan wani motsin soji. Sannan na biyu, gano ainihin takamaiman ginin da suka shiga. Na uku kuma, sanin ainihin ɗakin da shugabannin wannan bataliya suke. Sannan a ƙarshe, a daidaita jirgin ta inda zai iya shiga kai tsaye har cikin ɗakin da suke. Wanda sakamakon ya zama an yi wa wannan babban kwamanda mummunan lahani na kai tsaye, tare da wani jami'i da ke kusa da shi mai mukamin laftanar kanar, da kuma wani sojan na uku wanda ke cikin ɗakin. Hukumar kula da sirrin sojojin Isra'ila ta sanya tsauraran matakai na hana yada ainihin abin da ya faru. Sai dai duk da haka ba su iya ɓoye gaskiyar cewa an yi wa kwamandar bataliyar tankokin yakin nan na Merkava, wato abin alfaharin kere-keren Isra'ila, mummunan rauni a cikin wani ɗaki da yake ganin babu mai iya taɓa shi. Amma sai dai akwai wani abin lura na tarihi mai cike da ban tausayi ga wannan bataliya. Bataliyar soji ta 401 ita ce wadda ta fuskanci babbar asara a yakin shekarar 2006 a cikin waɗannan dazuzzukan. Kuma ita ce bataliyar da ta yaƙi ba da jimawa ba a yakin Jabaliya da ke zirin Gaza. Wanda a can lungunan Jabaliya ne aka kashe tsohon kwamandan wannan bataliya. A yau kuma a kudancin Lebanon sabon kwamandan ne yake faduwa da mugun rauni. Kai ka ce wata tsinuwa ce ke bin wannan bataliya ta 401 tun daga arewa zuwa kudu. A nan ne ya kamata mu tsaya kaɗan mu duba wata kalma da kafafen yada labaran Isra'ila ke yawan maimaitawa, wato rauni mai tsanani da kuma rauni mai sauƙi. Menene ainihin wannan kalmar? A ƙarƙashin tsauraran matakan sirrin soji na ɓoye asarar da suka yi a zahiri, ana yin wasa da wasu kalmomi. Lokacin da rundunar sojojin Isra'ila ta ce yanayin da kwamandan yake ciki mai sauƙi ne, a yaren likitancin sojojin Isra'ila yana nufin cewa yana fuskantar mutuwa tabbatacciya matukar ba a yi masa aikin gaggawa ba. Rayuwarsa tana tsaka mai wuya a zahiri. Amma abin al'ajabin yana cikin ma'anar da suke baiwa rauni mai sauƙi. Kuna iya ji a labarai ana cewa wani soja ya samu rauni mai sauƙi ko na tsaka-tsaki, wanda za ku iya ɗauka wata 'yar gogewa ce ko karyewar hannu. Amma ainihin gaskiyar da jami'an Isra'ila suka amince da ita ita ce, sojan da aka yanke wa hannu ko aka yanke wa kafa wanda zai zama gurgu har abada, ana yi masa rijista a kundayensu a matsayin wanda ya samu rauni mai sauƙi. Hakan na nufin don kawai baya fuskantar barazanar mutuwa kai tsaye. Ku yi tunanin girman wannan yaudara wacce ake yi domin kwantar da tarzomar jami'an Isra'ila wanda suke ganin 'ya'yansu suna dawowa walau a cikin akwatunan gawa ko kuma sun rasa gaban jikinsu. A baya-bayan nan sun amince cewa akwai sojoji guda 21 waɗanda suka mutu tun farkon fara faɗan ƙasa a cikin Lebanon. Takwas daga cikinsu sun mutu ne a lokacin da aka yi ikirarin tsagaita wuta. Sannan biyar daga cikinsu kuma waɗannan jirage na ƙunar baƙin wake ne suka yi ajalinsu. Mataimakin kwamandan rukuni a bataliya ta 7008 shi ne ɗaya daga cikin sabbin sunayen da aka tilasta musu fitarwa. A ƙarshe masu sauraro, abin da muke gani a yau ba kawai wani sabon tsarin yaƙi ba ne. Ilimin fasahar da Isra'ila ta ɓullo da shi a makonnin da suka gabata domin ƙoƙarin kawo cikas ga waɗannan jirage marasa matuƙa ya ruguje baki ɗaya. Tsarin Iron Dome yana nuna gazawarsa a gaban wasu jirage wanda kuɗinsu bai wuce 'yan dubban daloli ba, amma suna lalata tankokin yaƙi da kuma manyan sansanonin soja na miliyoyin daloli, suna kuma kai hari kan kwamandoji da rundunonin soji da aka shafe gwamman shekaru ana ture nasu. Amma yanzu jiragen da suka yi shawagi a sararin samaniyar Baghdad domin kakkaɓo tutar da aka kafa su ne kuma suke kakkaɓo shugabannin bataliyoyi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin bin diddigin kowanne sabon ci gaba. Sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.